Jabbar ɗan Shi'a ne?
To, assalamu alaikum warahmatullah. Gaskiyar bayani game da cewa Dr. Sheikh Malam Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara dan Shi'a ne, wannan ba gaskiya ba ne. Wanda muna ji duniya tana faɗa. Duk shine koken da kuka ga mun yi a baya. Duk wanda ake so a ɓata shi dan al'umma su kyamace shi, sai a jingina shi da Shi'a, saboda Shi'a ta yi ƙaurin suna. Abinda nake so mutane su gane, kafin Malam Abdul Jabbar ya zo ya yi magana cewar in dai irin wannan sunna ce ya batta, ai saboda ba sunna Annabi ya bari ba, a'a, wannan masu da'awar sunnar da suka sa ha'inci a ƙarƙashi. Sai ka tambaye su kafin nan ya yi wannan maganar, dan Allah a baya sun yarda shi ahli sunna ne? Ba su yarda duk wani ɗan ɗariƙa ahli sunna ba ne, ɗan bidiya suke ce masa. To me yasa yanzu kuma suka koma suna dangana shi da Shi'a? Saboda dalilan da yake fitarwa, na daidai ba za a kore su ba, na biyu kuma baka isa ka kawo wanda ya fi nashi ba. Wannan ina son in ƙara jan hankalin mutane. Wallahi tallahi, Dr. Sheikh Malam Abdul Jabbar ba dan Shi'a ba ne, amma babu malami a Najeriya yau a bayyane da ya haɗa abin da ya haɗa. Ya wuce yanzu Dr. Sheikh Malam Abdul Jabbar ya tashi daga maganar wai shi kai ɗan meye, saboda mustawar da Allah ya bashi. A ɗaliban Sheikh Malam Abdul Jabbar akwai 'yan Izala, shi kaɗai yake da wannan makaranta mai haɗa wannan mutane. Akwai 'yan Izala na gaskiya, akwai 'yan Salaf na gaskiya, akwai Tijjanawa na gaskiya, akwai Ƙadirawa a ciki, akwai 'yan Shi'a suna zuwa su ɗauki karatu, 'yan Ƙur'aniyun akwai a cikin ɗali. Shi kaɗai ke iya tafiya da waɗannan mutane, saboda mai shi abin da yake magana a tserar da musulmai su kai ga gaci. Shi yasa sai ya aje duk wani bajo, sai ya rungumi musulmai baki ɗaya. Shi yasa ya ce me Mujamma'u Ashabul Kahfi war Raqim, cibiyar haɗin kan musulman duniya ta Afirka ce ta koma ta duniya. Mujamma'u Ashabul Kahfi, saboda me? Ƙungiya, ma'ana cibiya ce, ba ma ƙungiya ba ce, cibiya ce ta haɗa kan musulmai. Duk mai sauraron sa zai ji abin da yake faɗa kenan. To ashe ko in zaka haɗa kan musulmai, zaka ƙi wancan, zaka ƙi wancan, zaka ƙi wancan. To Malam Abdul Jabbar shi kaɗai ke da wannan, Allah ya ba wannan damar. Don haka batun shi'anci suna faɗa ne ko ta ina, ba shi ba ko kai yanzu kana saɓawa. Ku kula da wani haɗari yanzu da yake bibiyan mu a musulunci. Za ku ga malami ya koro karatu, duk hadisin da zai kawo ya kawo sahabban nan gabaki ɗaya, da ya zo hadisin Sayyidina Aliyu ko Al-Husaini, sai ga maza ya shafa shi ya wuce. Wai gudun me? Kar a mai ɓatanci a ce ɗan Shi'a ne. Yanzu duk addinin ka da kayi magana gidan Annabi, sai a ce ma ɗan Shi'a ne. Kuskuren musulmai kenan. Dan me aka bar wa 'yan Shi'a gidan Annabi? Wallahi hadari ne. Muna da kamar gidan Annabi? Muna da kamar gidan Annabi? Ba mu da sama da gidan Annabi. To amma a waye gari yau malamai suna ɗarɗar kar su magana, kar su zo karatu su faɗaɗa bayani kan 'ya'yan Annabi, kan ahalin gidan Annabi, saboda gudun sharrin wasu su jefe su da shi'anci. A zo a koma ana kyamarsu. Wannan kyamar ce kuka ji malam ya ce shi da ake ba shi tsoro, yana ɗar in an ce mai ɗan Shi'a, amma ya gane yanzu ko me za ka kira shi da shi ba zai ba shi tsoro ba, saboda abin da zai tambaye ka kawai wace shi'ar, me shi'a a wurinka? Gidan Annabi, magana kan 'ya'yan Annabi shine shi'anci? Zai tambaye ka, a'a, menene shi'anci? To sai ka ya san shi kuma amsar da zai baka. Amma a taƙaice abin da nake faɗa, Sheikh Malam Abdul Jabbar ba ɗan Shi'a ba ne. Ya tsaya akan matsayinsa ne akan musulmai duka su zo a tafi tare. Shi yasa ya ce musulmi ne kawai. An gamsu da wannan? Na.
Malam, hotunan da ake yadawa da shi malam da wasu malamai na Iran, su ma akwai tababa a kansu kenan?
Yau ai ta baba ma da yawa. Ila yanzu in ka bi wasu hotuna na zaka same ni hoto na da arne, har coci ma na shiga. Kuma yanzu ina da hotuna. Shikenan zuwa na coci shi yake nuna cewa na yi shi'anci? To ina hudda ƙasa da ƙasa? Idan kana so ka san yanzu sirrin unguwarka, wata unguwa da kake so, in baka je ba kawai sai ka bada labari. In ka je ka gani da ido, kuma ba a hana alaka da kowaye ba.
Abin da nake so mu zo kenan. Saboda shugabannin ƙasa suna exchanging, wannan ya je waccan ƙasa, wannan ya je waccan ƙasa, me ya kai shi? Shi an ci? Na'am? Ku ban kai za ka ban amsa, ai kai tambaya.
Za su amsa.
Zuwan wani mutum wata ƙasa ko a gan shi da wasu mutane shi yake nuna ya koma wannan mutanen? Ba haka ba ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sunana Aliyu Muhammad, wakilin sashen Hausa na rediyon ƙasar Iran.
Masha
Malam, akwai zargin da ake wa shi Sheikh Malam Jabbar cewa ƙasar Iran ce take taimaka masa, wato ita take ɗaukar nauyinsa akan al'amuransa. Malam, wane ƙarin haske zaka akan wannan bayani?
Abin da ya sa wannan malaman suke ta wannan zargin, saboda sun saba da ci ma zaune ne su. Sun saba da biyan ofisoshi suna ƙarya da gina masallaci da foundation na marayu, na'am, da kaza da kaza da ci da addini. Shi ko Dr. Sheikh Malam Abdul Jabbar tuni ya wuce da su, ɗan kasuwa ne, yana import yana exporting. Shi yasa kake ganin sa hankalinsa kwance. Sannan kuma akwai bayin Allah wanda sun yadda malami ne. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata cewa duk wanda za a zo, akwai ran da za a zo tsayuwa, mutum a auna hisabinsa a ga bai ci ba, Allah ya ce a kai shi wuta. Amma a ƙarshe sai Allah ya ce da mala'ika zo da shi, a dawo da shi, a dawo da shi, tambaye shi, tambaye shi ya taɓa zama da gida ɗaya da malami, ya taɓa abota da malami, ya taɓa cin abinci da malami, duk ya ce a'a. Ya taɓa ba wa malami wani abinci ko kuɗi ko wani ma'ana da ya taɓa annabi hidima, ya taɓa wa malami hidima ka afuwan, ko ya taɓa zama wuri ɗaya da malami? A ƙarshe duk ya ce a'a. Sannan sai ya ce na taɓa abota da abokin malami, a ce an gafarta maka. Yana nan a cikin littafin Al'ulama wa Warasatul Anbiya. Saboda haka ashe duk wanda zai ɗauki kuɗi ko sutura ko mota ko gida ya ba malami, in dai ba maula yake ba, ai wannan shi lahira yake nema. Amma kaga malami ya buɗe foundation da sunan marayu, ya buɗe foundation da sunan zawarawa, ya buɗe foundation na zakka a kawo, ƙarya ne. Muna kira ga duniyar Najeriya su daina ba su wannan kuɗaɗen, ku sa su, ku bar su su ci da kansu ku gani. Billahi lazi sai sun daina wannan iskancin. Allah, wannan abubuwan da suke yi sai ake ba su suna wawure, sun mai da 'yan boko marasa wayo.
Akwai mubahala da malami akan in wata ƙasa take ciyar da shi.
Ƙwarai, su neme ta.
In akwai wani mutumin da yake gani Allah bai ɗau nauyinsa, Ubangiji Allah hana mai abin da yake nema.
Ya ɗau nauyinsa. Ya ce su ma su yi haka.
Yake kuma wanda kuma yake gaba haka.
Bari bari kun fahimta? Malam ya yi mubahala, ya yi wannan rantsuwar kan cewa in wata ƙasa ta sa shi ko take ɗaukar nauyinsa, duk abin da yake nema duniya da lahira kar Allah ya bashi. Ya ce su ma su fito su yi wannan. Muna tambayar su akwai wanda ya fito, kuma shi ya riga ya yi. A nemi bidiyo ɗin, za mu iya baku, za mu tura muku ku gan shi. Daga baya su kuma su ma su fito su yi wannan rantsuwar. Allah ya ba mu nasara. Na Shikenan.
Amin. Shi kenan.